Mu dai Arewa a ba mu tsaba kaman kaji. Muna kewaye da azzaluman shugabanni wasu daga cikinsu, amma mun kasa ganewa saboda kwaɗayi da mutuwar zuciya. Wai wannan yariyar ga maza ƙattin banza, wannan yariyar ita ce ta ga abin ya ishe su, ta ɗan yi bidiyo a tsakanin 'yan gudun hijira wanda ba yaƙi ake yi ba, 'yan bindiga daɗi, me ake ce ma bandits ma da Hausa? 'Yan ta'adda, 'yan ta'adda su addabi ƙauyakunsu. A zo yau wannan ƙauyen a shiga, a ɗibi mutane, a yi lalata da matan mutane da 'ya'yan mutane, a abin da aka ga dama. 'Yan ta'adda suna cin karensu ba babbaka, an rasa yadda za a yi da su. Yarinya ƙarama, Allah ya ba ta ikon da za ta fito ta koka, tunda mazan munafukai ne suna zaune ƙattin banza ƙattin wofi. An kasa yunƙuri. Astagfirullah, ba dukansu ba ne, akwai waɗanda suka yunƙura. A gafarce ni da Allah, ba dukanku ba ne. Raina ne ya ɗan ɓaci. Yarinya ta yi magana domin duniya ta shaida halin da ake ciki a wasu ƙauyaku a Sokoto. Aka je, yariyar nan ta je gaida mahaifiyarta, aka bi ta ƙauye. Surukan su ma da suka zo an yi aure kaman jiya, sun zo gaida surukai kaman yau. Guda ɗaya sai da aka mai dukan kawo wuƙa, saboda ya ce ai ya mace ce, a tai za a kawo ta. Har ɗan sanda ke furtawa da cewar shi ba da a hukumance suka zo ba, da bindige ta zai yi kuma ya binne ta a rami, sai dai a ce ta ɓace. Lalle wannan ɗan sanda ya daɗe yana kashe mutane. Ashe an daɗe ana sa shi yana kashe mutane, kuma wallahi sai ya gane kuren shi. Ko da uban shi ne inspector general na 'yan sanda, a aikin ɗan sanda, sai ya gane kuren shi, don sai mun bi diddigin yadda yake kashe mutane. In har zai kalli yarinya wadda ta fito neman haƙƙin al'umma ba haƙƙin ta ita kaɗai ba, ka faɗa mata haka, ka doka mata bindiga a kafaɗa. Aka ce ai su motarsu ba a shiga ba tare da an yi kuka ba. Yanzu in aka kai ta ba ta kuka, mai oga zai ce? A cikin 'yan sanda akwai wani mutumin kirki, Allah ya mishi albarka.
Amin.
Allah ya raba shi da jin kunya duniya da ta lahira.
Amin.
Wani ne bayan sun gama musguna mata, an kawo ta state CID, wanda daga nan aka za a ɗauke ta zuwa ofishin kwamishinan 'yan sanda. Aka kawo, ya saurare ta, yi mata tambayoyi, ta ba da ansa. Kuma yariyar nan ba ta musu abin da ta faɗi, duk abin da ka faɗi ta faɗin nan tana maimaitawa. Kamata yi yadda ake kukkulle ta a sauran gurare, nan ma ya kulle ta. A'a. Ga akwai da duman shi inda yake sallah a gefe. Ya ce mata, to samu guri ke kwana. Shi wannan ɗan sandan shi ya ba ta guri, ya ce shi ma in ya kwana a ofis nan yake kwana kwanciya a ƙasa. Ta kwana, washe gari aka zo aka ɗauke ta. Ko da aka ɗauke ta ma aka ce, a'a, ina, wannan gurin bai dace ba, ai a sel ya kamata a sa ta, amma tunda ba a sa ta a sel ba, yanzu a sa ta a bayan kanta. Yau ƙarfe 4:30 na yamma, in Allah ya kai mu da rai lafiya, Za ku ji daga bakin Hamdiya Sidi Sharif. Jama'a, ku tafa mata. Za ku ji duk wulakancin da aka yi mata, duk abubuwan da aka yi mata. Ni na daɗe ina na sa a nemo min yariyar nan. Akwai wata 'yar gwagwarmaya ita ma. Muna mata inkiya da Zainab Fearless. Ita muka sa ta nemo mana ita. Diyarku ta miƙe, Allah ya ba ku diyar da za ta iya magana a madadinku, sannan ku zo ku kware mata baya. Abinda ta faɗi ƙarya ne? Wetin she talk na lie?
No.
God bless una with pikin wey fit speak on una behalf. Hamdiya, ɗauki abin magana. Hamdiya Sidi Sharif.
Na'am.
Haka.
A matsayinki na ma'aikaciyar Human Rights Radio and Television Brekete Family, kada ki yadda ki yi siyasa.
To.
Kada ki yadda ki sa bakinki a harkar siyasa.
To.
Kada ki da yadda 'yan siyasa su yi amfani da ke.
To.
Daga ranar da ɗaya daga cikin wannan ya faru, aiki ya ƙare kuma ba ma tare da ke.
To. To.
Kin yadda ko baki yadda ba?
Na amince.
Tsakaninki da wa?
Tsakanina da Allah.
Sunanki?
Hamdiya Sidi Sharif.
Sunanki?
Hamdiya Sidi Sharif.
Sunan ƙauyenku?
Munki, ƙarƙashin hukumar Wurno Local Government.
Ku saurare ni, kar masu mata message kuna cewa za ku kai ta gurin 'yan siyasa, kuna neman ku nemi kuɗi da ita. Yarinyan nan ba.
Hajiya.
Yes, sir.
In ta na kun je shimfiɗa da na yi da kashedin da na yi
Wallahi mata. Ordinary, ita ta nuna min sun takura mata.
Babu komai. Kada ki yadda 'yan siyasa su yi amfani da ke. Kar ki shiga siyasa. Kada a 'yan siyasa su yi amfani da ke. Ba ruwanki da harkar siyasa.
Insha Allah.
Amma kin ga gwagwarmayar ƙwato haƙƙin al'umma, to yanzu kika fara, yarinya.
To shi kenan. Na amince da haka, insha Allah.
Allah ya mana jagora.
Amin ya hayyu.
Duk inda kika ga rashin gaskiya ki faɗi.
Bi iznillahi.
Allah, masha Allah. Masu kallon mu da sauraron mu, ƙarfe 4:30 yau agogon Najeriya. A nan gidan rediyon nan namu mai albarka na ƙwato 'yancin al'umma, karrama su da martaba su, za ku ji ainihin cikakken hira da Hamdiya Sidi Sharif akan abubuwan da suka faru, abubuwan da aka yi mata, da duk matakan da ya kamaci mu mu ɗauka a madadinta. Saboda haka, ina son a tafa mata ta koma ta zauna. Hamdiya, koma can wajen 'yan uwarki ki zauna.